When I'm tired, when I'm exhausted, what comes to my mind? Yeah, Tanadi Noni. Experiencing any of these signs of body system malfunction problems? Dizziness, skin problem, rashes, poor digestion, high stress level, low energy, trouble focusing, trouble sleeping, then it's time to detox. Noni is effective in combating this ailment, general well-being, detoxification, malaria, high blood pressure, diabetes, pile, typhoid, joint and waist pain, arthritis, menstrual pain, menstrual anomalies, sleeping disorder, asthma, cough, gonorrhea, weight loss, and many more. Made from a perfect rare fruit of the finest drink of life, and it's pure, no mixtures. Tanadi Noni drink does a phenomenal job in mopping up toxins from your body.
Wai shin kai baka da kunyan ne?
Khadija, yanzu ni mijinki ki kalli ni kice bani da kunya? Ni mijinki?
Kar ka sauka daga kan maganar da muke yi, ba abin da nake nufi ba kenan, kai ma ka sani. Kana sane da cewa har yanzu ina son ka kuma ina respecting ɗinka. Kaga, ga wata shawara. Waɗannan gashi, kalle su. Da ka kalle su dai, kowace a cikinsu ka san dai tana da kyau, masha Allah, kuma na yi bincike akan tarbiyyarsu, nan ma ba wata matsala. Ka zaɓa a cikin ɗaya daga cikinsu ka aura, ka rabu da wannan cousin ita, don Allah don Annabi.
Fine, babu matsala. Hold it, zan yi magana boss now, I'll get back to you.
Oh. Akwai abin da nake so kai mun.
No.
Za ka raka ni gidansu Aisha ne in gaida mahaifinta.
Wow, alhamdulillah, wato kun sasanta kanku.
Not yet.
Okay.
Wato abin da yake faruwa shine ta nemi yi hakan ne domin zai kawo sasanci a tsakaninsu da mahaifin nata. Amma wani hanzari ba gudu ba, ina so za ka raka ni.
Amma
Idan muka je, dan an ce waye Abba, zan ce kai ne. I don't want to take chance. Ka san yadda dattawan mu suke. Za a iya zuwa kawai ka ji an ce ai dama ya biya mun sadaki a ɗaura mana aure, kuma ka san yadda abin yake.
To yanzu ni kuma an ta rufta da niyya za a yi.
To ai abin zai zo ta gidan sauƙi. Ka manta cewa tun farkon zuwanta kai ka gaya min cewa kana son ta nan?
That was then. Wannan tsohon zance ne. Barin jin gaba na.
Ka dai shirya, ka dai shirya.
Ba matsala.
Kina ta mun waya. Tunda kika ga ina katsiya sai ki gane cewa na gani. Sannu. Yawwa.
Dama ni ce wanda matarka Khadija ta turo ni. Ta ce in zo in same ka, kun gama magana.
Eh, mun gama magana, amma kuma na riga na gaya mata akwai wacce nake so, ba magana aure ba. Na gaya mata dama akwai wacce nake so zan aure.
Ta fa turo maka hoto na.
Eh, na gani. Wannan ba wani abu, saboda ni ban san meye ta dani san na ce dole sai dai ke in zan yi aure ke in aure ki ba, saboda ni ban san tsakaninku ba. Ban san ya kuke ba, shikenan ku zo a yi auren ku zo ku haɗe min kai. Yanzu kawai ki gaya mata ni ba komai, ina da wacce zan aure.
Ita bata miki bayani haka ba?
Ni bata mun bayani ba, ni ma nace akwai wanda zan aura, kai ɗin kenan.
To kin ga, ba komai, ina da wacce zan aure.
Me tafi ni? Ka ganni fa, na fa fita komai.
Na sani ba tafi ki ba, ban man ita haka, ba ta haka.
Na'am.
Kake biyo ni, billahi ladi kake biyo ni. Ki koma.
To. Aure fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau wai dole ne?
Aure nake so mu yi.
Je ki same ta, za ta miki bayani.
To ina jin ki. Ya aka yi?
Anti Faiza. Uncle Tahir ne ce na so zai aure ni.
Uncle Tahir kuma? Ina wa'anda da kika ce mun zaki musu iso samarinki?
Wanda na kawo din. Shi Uncle Tahir din yayi bincike an gano dan shaye-shaye ne, kin ga abin bai yi ba. Na biyun kuma familinsa suna da problem.
To ai kin riga kin san abin ne sai hankali. To shi Uncle Tahir din kina son shi ne? Kin san shi aure fa idan fa babu jituwa fa kuma ba soyayya fa sai a hankali. Kada a yi irin tamu mu je wul kamar mai ɗaukan wuta, tuni mun je mun dawo. To amma kina son shi?
Eh, ina son shi. Kuma kafin baba ya rasu, ya ce min cewa duk hukuncin da ya yanke a kaina, in ɗauka cewa kamar shi ne ya yanke hukunci a kaina. Kin ga ko bani da bakin musu ko kuma in ce a'a.
Wa alaikum salam.
Baba gani.
Malika.
Na.
Allah Ubangiji ya miki albarka.
Amin baba.
Akwai wasiya da nake so zan bar miki. Amini na kuma ɗan uwana Alhaji Tahir. Ko bayan ba raina, ina son ki kasance mai biyayya a gare shi. Duk abin da ya saki, ki yi mishi babu jayayya, kamar yadda kike mun. Ki tabbatar da kin ba shi haɗin kai.
Insha Allah zan yi duk abin da ka ci baba. Amma bai kamata a ce kana faɗin irin waɗannan maganganun ba. Insha Allah za ka tashi, za ka samu lafiya.
Na ji daɗi da yadda kika ansa mu kuma kika yi alƙawari. Abin da nake buƙata shine dukkan ilahirin abin da ya saki. Ki yi amanna, ki yi riƙo da abin da zai gaya miki. Domin na san ba zai taɓa cutar da ke ba. Kin fahimta?
Insha Allah baba, duk abin da ya ce in yi zan yi. Amma dan Allah ka daina faɗan wannan maganan, za ka warke, za ka samu lafiya insha Allah.
Na gode. Tashi ki tafi.
To shikenan, Allah Ubangiji ya zaba mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Siyama. Ya gida?
Lafiya galau, ya aka yi ne?
Siyama kenan. To me ma ba a yi ba ne. Wani labari nake ji ne, amma ni gaskiya na kasa gaskata hakan.
Labarin aure na ko?
Eh.
Eh, da gaske ne. Mamakin hakan kake yi ne?
Siyama kenan. Ba mamakin auren ki nake yi ba. Amma wanda zaki aura ne ya zama wani irin sabon abu. Wallahi kin bani mamaki. Gaskiyar magana shine Siyama, abin da kike shirin aikatawa wallahi bai dace ba. Da za ki daure ki dawo mu koma kamar da, na miki alƙawari zan baki kulawa 100% kamar yadda yake buƙata. Kuma zan saki farin ciki Siyama.
Gaskiya ni ba farin ciki da kulawanka nake buƙata ba. Inda zan huta, mahaifiyata ma ta huta.
Siyama.
Yes.
Amma kanki ɗaya kike wannan maganan kuwa?
Sani Jummai, kin lalata zumunci. Wani irin kwaɗayi ne zai sa ki bayan ƙarya da rashin mutunci? Ki tuna Jummai, ni na fashe nan na sha nono na bar miki. Muna raye? A ce ‘ya'yanmu su auri miji ɗaya? Yau inda a ce Khadija mutuwa ta yi, dan mijin Khadija ya auri ‘yarki ba wani abu ba ne.
Amma muna raye a ranmu da ranmu da lafiyarmu.
Haba yaya, haba. Ya za a yi haka da shekaruna da hankali na ki zo ki sani a gaba ki rinka mun faɗa, haba yaya.
Ai dole in miki faɗa. Guda nawa kike? Wace ce ke? Da ba za a yi miki faɗa ba.
Ki sani yaya, a da ni ba kowa bace, amma a yanzu ni wata ce. In biki manta ba ki tuna babu irin wulakanci da cin mutunci da ban gani ba a gurinki. Saboda kina takaman mijinki yana da arziki, ni kuma na auri talaka. Idan ana biki a gidanki, yadda kika san baiwa haka kike mai da ni. Komai na zama kamar 'yar aiki. Zani kan shi fa sai kin ɗaura kike bani. Ki iya ki ɗauki sabo ki bani ba. Eh, saboda Allah da Annabi haka kawai wulakanci idan matan masu arzikin nan suka zo ƙawayen da ba kya min kyamata kike yi ki rinka kyarata a cikin su, kuka ba irin wanda ban yi ba saboda rashin zani, ban da zanin ɗaurawa. Kuma yanzu arzikin ya zo min ki ce mun ba zan ci ba, wallahi tallahi babu yadda za a yi a tankwaban min da shi sai na ci. Ai dama daɗin haihuwa kenan, shi yasa ake so ka haifi matan gwamna da ka haifi gwamna.
Ye? Jummai, da baki kike furta wannan magana? Da bakin ki? Kai, in dai ku haka zumunci ike. Zumunci bai min rana ba, kuma cikin umma bai zo min da alkhairi ba. Jummai, na gode. Na gode da kyau, da har kika iya buɗe bakinki ni kika gaya min wannan magana. Yayi.
Gani.
Kawai zauna ba. Zauna, zauna. Abin da ya sa na kira ki. Na kira ki ne ina so in sauke wani nauyi da addini ya ɗora mu. Wanda a musulunce ya kamata in sauke wannan nauyin. Ba wani abu ba ne, shine aure nake so zan yi.
Aure fa kace Alhaji?
Ai ba haramun ba ne ko?
A nan gidan? Ai wallahi ba zai yiwu ba. Sai yanzu da muka hayayyafa da kai? Sannan zaka ce zaka ƙara aure Alhaji? Wai wa ma kake so ka auro tukun?
Ko da yake abin ya zo gida ne. Ina so zan auri Malika 'yar abokina Bashir.
Malika? Wace Malika?
Kwantar da hankalinki ma.
Malika fa kace? Yarinyar da na sharewa kashi da fitsari a gidan nan. Ƙawar 'yata ta uku. Ita za ka yi min kishiya da ita. Wallahi baka isa ba. Haba Alhaji.
Akwai inda hadisi ya hana ni?
Ai wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba Alhaji. Baka isa ba wallahi.
Assalamu alaikum. Umma, menene? Kina ta kuka tun a waya.
Wai Alhaji ne zai yi aure.
Aure. To wa zai aura?
Malika.
Malika. Malika 'yar gidan Baba Bashir? Umma, ai kin ga abubuwan da nake yawan faɗa kenan. Kin ga abin da nake yawan gaya miki kenan.
Kamar ya?
To abin da ya sa na kira ku. Na kira ku ne ina so zan muku nasiha, ku lura da duniya. Ita.
Ita wannan duniya da kuke ganin ta, wallahi ta ishi mutum riga da wando har da hula in yana so. Ga yayanku dai, shi mutum ne da baya zama, aiki ya masa yawa. Wannan ƙanwar ku ce, ta fi ku hankali da nutsuwa, ita ko ina ba ta zuwa. Ina kula da ku fa, wani sa'in za ku iya kwana 2 ba ku a gida. Wani irin ɗabi'a ce ba kwa son zama a gida, yau ku ja mu magana, gobe ku ja mu. Wani irin wannan wani irin bala'i ne haka?
Alhaji, wallahi ka fiye matsi. Ka takura ma yaran nan, ka hana sakat a gidan nan. Eh? Ni da na san haka ne ma da ban zo ba wallahi.
Waɗanda nake musu su gyara na takura.
Ka takura musu. Haba da Allah.
Hawa.
Ni ba na son irin wannan ba.
Hawa. Ina magana ki fice ki ƙyale ni. Hawa. Hawa.
Ba abin da nake yawan gaya muku. Kun gani ko? Kun gani ko? Kun ga irin abin da za ku haifar ko? A yi ta muku magana ba za ku ji ba. Da kai, da ke, da ke, da kai, gari shi wannan muna tafiya da shi ofis. Ina sa ido a kai shi. Ba kwa jin magana. Ba kwa jin magana. Ita mama ba ta son faɗan ku. Ba dama a yi magana sai ta bi bayan ku. To ku ci gaba, wata ran sai kun jawo mata abin da sai ya hana ta bacci.
Ku ci gaba. To, ku zauna ku yi ta saurara.
Wala saurari da saurari shi. Shi ma ba ya tashi ba.
Gaba ta kai mu.
Ai mun yi kawai ya sa mutane shi ma a gaba sai wani wa'azi ke yi. Kin ne da zaki iya kin tsoron.
Yanzu menene abin yi?
To ni ma dai ban sani ba yanzu gaskiya. Bari zan samu shi baba. Ki daina kuka, ki haƙuri.
An cuce ni.
Soyayya kunya ne, so na halattar ba ne, zaman amana ne, soyayya ne gatana.
Soyayya kunya ne, so na halaktar ba ne, zaman amana ne, bege nake ka ji kaina.
Suna da kairi tsantsar so akwai kawa, kina da biya ƙauna ke fa baiwa, sake sadan kwan ƙauna har a yorowa, so ai ladabi ne ke ce zanawa kallo.
Soyayya kunya ne, so na halaktar ba ne.
Zaman amana ne, soyayya ne gatana.
Ni kai nake so abada dole zan bi ka, saboda biyayya ka kira dole zan ji ka. Suke sada kun ƙauna san ka na ɗauka, in an yi sururi kai ne za a wa kallo.
So ai kuduri ne na ɗauka fa ba canji, duk Wanda ya sha wahalar so za ya yo gunji, saboda so na yi kudiri za na je daji. Kimin uzurin soyayya karki yo zalla.
Eh, kayo isa ne a waje na naɗin dara, maraba da kai ne kullum zana makara. Ni zana bi ka a maza kai kayo zarra, shi suna halali shi ne zana wa kallo.
Soyayya kunya ne, so na halattar ba ne.
Zaman amana ne, bege nake ka ji kaina.
Yau gagari ya waye zami bankwana, bankwanan so ke sa a yi mararin juna. Tausaya na tuba, ki yafa laifina, da in kika yafe min na zan masha kallo.
Soyayya kunya ne, so na halaktar ba ne, zaman amana ne, bege nake ka ji kaina.
Soyayya kunya ne, so na halattar ba ne, zaman amana ne, soyayya ne gatana.
Sannu ba. Dan dama ina wajen aiki ne sai Umma ta kira ni. To da na zo sai ne na same ta tana kuka. To sai take gaya min cewa ka ce kana so za ka ƙara aure. Za ka auri Malika 'yar gidan Baba Bashir. To shine ban san dai yadda za ka ji ba. Da nake tunanin yin haka sai nake gani kamar cin fuska ne ga ita Umma. Na ce ne da yiwuwa da Allah ya yi haƙuri saboda ita kwanciyar hankalin Umma ɗin.
Alhamdulillah, na gode wa Allah da yake kana da ilimin boko da na Muhammadiyya. A musulunci haramun ne?
Ba haramun ba ne, halak ne. Amma kuma an ce ana barin halak ko don kunya.
Hadisin Hausawa ko? Wannan Bahaushe ne kawai ya ƙirƙira ya faɗa. Duk abin da addini bai haramta ba, bai soke ba, babu wani magana da zai iya soke wannan abu. Kuma kai sanin kanka ne, a gabanka take mun wasu abubuwa. Dan Allah kana jin daɗi?
Ba na ji gaskiya.
Dan Allah.
Ba na ji.
To.
To shi kenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Addu'ar da za ka yi kenan. Allah ya ma albarka.
Amin ya rabbi. Zan koma wajen aiki.
To Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Please ka kula min da waya.
Ba matsala, kake da. To shikenan, yawa.
Ya kamata mu ƙarasa maganan nan da muka fara ko?
Amma kin san fita zan yi. Yanzu ina da lokacin da za mu yi wata magana.
Maganar raba gida da na yi maka. Ka raba mana gida saboda ni bana jin daɗin zaman gidan nan.
Amma kin san na riga na gaya miki. Kin san it's not possible. Kin ga Khadija, ni kawai ki gaya min in ba kya son zaman, ni kawai ki gaya min in zaman ya ishe ki, ki gaya min. Because I just don't understand Allah. I can't take it.
To, bari in ɗauka muku drinks.
Na ji daɗin zuwan ku.
Wane ne abban a cikin ku?
Eh, shi ne wannan.
Masha Allah. Allah ya muku albarka. Abba, ba ni lambar wayarka.
To. 080 730 50 209.
Ok, na ga lambanka. Zan sai zan kira ka.
Infinix, the future is now.
Wonder why my skin is always looking fresh? Well, the secret is I use Tanadi Noni Shower Gel. Tanadi Noni Shower Gel, effective against various skin diseases.